Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. A wannan shirin muna tafe muku da tsokacin Sheikh Abubakar Maɗatai akan abin da ya faru da Malam Lawan Abubakar Triumph. Da fatan uwa za mu saurari lafiya, kuma da Allah in wannan ne zuwan ku na farko, ku danna mu subscribe da alamar ƙararrawa da share wannan bidiyon ma. Mun gode, Allah sa mu cika da imani.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Rawar Allah, na kwana.
Ya gida, ya ibada, ya wajen?
Wallahi mu gode Allah wala. Wala Allah kuma ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Wato bayan Allah nan, wato asirin su ne ya tonu, sun rasa yadda za su saka su. Wallahi tallahi wallahi. Sun rasa yadda za ya za su yi da ransu. Shi yasa yanzu wato wai ruwa ne ya kare wa ɗan kada. Suna ta duba ina za a yi, ba abin da yanzu ya burge su a ce kowa ya ja bakin sa ya shura kan barnan su. To akwai wani ma wani filosofan da yakan cewa wai babban nasarar da ƙarya da sharri take samu shine idan mutane na gari suka ja baki suka yi shiru. Samu a tsakanin al'umma. So wannan social media da Allah ya kawo ta.
Ko wallahi ba wala ba kaɗai ba, wallahi in dai wala Alkanawi ya shigo, ko da kai no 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 bana sauke shi kawai. Na rasa menene me ke ciki ne, menene inda Alkanawi ya zo, inda Alkanawi ya zo, kowa na ga a sha sauke shi. Wannan muke ciki da ni na kasa ganewa menene, kowa zai tambaya.
Assalamu alaikum. Akwai wanda ya kira direct call, ba a kira direct call, amma na ma kashe layi.
Na gane.
Na.
Na gane. Wato malam, abin da ke da akwai shine babban, kamar da nake cewa, babban jarabawan da suka samu shine samuwar social media. Allah kuma ya kai gaban da za a ɗauko littafinsu, a buɗe littafinsu, a karanta arnancin da ko a addinin gumaka, bautan gumaka baka gani arnanci irin wannan. Kuma su gagara karewa. Abin na cin su a rai. Kuma su gagara karewa. To yanzu ya za a yi don su daga fitina? Sai a ce to kowa ya daina, kowa ya daina, kowa ya koma ya rizimci gurbinsa. Kar wani ya ce koma ya ko akan akiran kowa. Wato su ci yanda suke zama a unguwannin su, zaka lura inda ga ɗan ɗarika, to insha Allah za ka ɗan shi'a a wurin, kuma Allah da za ka ɗan kala kato a wurin, suna zaman lafiya saboda sun zauna ne kamar Yahuda da Allah ya ce kanu la haula an munkarin fa'aluhu, su kowa ya ci nashi mushen. Abinda suka tsara wa kansu kenan. Amma Allah ya kawo mu zamanin da wannan ababen da suka ringa yanka al'umma na sharri a da, in an musu magana su ce sharri ake musu. Yau gashi Allah ya kawo littafi ana budewa ana karanta kafirci, tsantsan kafircin da baka taba jin maguzawan dama sun yi ba, yana na cikin littafin. To wannan shine malam suke nufi da zakin da ake mawaliyansu, ba wani abu ba ne wallahi, wannan shine suke nufi da zaki. Kuma malam kana ji ba zan ka lura ba, sun gwammaci wallahi ka saka su tun safiya har magariba kana danna wa iyayensu ashar da ka buɗe littafin da kana karanta wannan mala'i.
A gaskiya
Ya hu musu daɗi, ya musu sauƙi, wallahi ya musu farin ciki. Shi yasa mukan ce wallahi malaman sunnan da na farko ba littafi suke budewa suke magana kan wayan na ba, ina ganin kamar ba maslaha suke yi ma da'awar sunna ba su ma. Sannan haka kuma malaman sunnan da sun san da wannan barnan, sannan kuma su ja baki su yi shiru suna neman mu mutanen nan uzuri, su ma wallahi tallahi suna cin amanar da'awar sunna. Dole ne a tashi a yi hujumi, cikakkiyar hujumi akan wannan musiban, a fidda ta tsakanin al'ummar musulmi. An raba al'ummar musulmai bila adadin da imanin su.
Ta hanyar wannan tsiyan da su da ƙaryar son annabi. Da bautan, ana bautan wali sai a ce wai son annabi ake. Saboda haka malam, Allah za mu ci gaba da muku addu'a, Allah ya kare ku, Allah ya tabbatar da digadigan ku, mu ma Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mu daga irin wannan musiba. Wallahi malam, na faɗa ma wani abokin shekaran jiya, ce masa, kaga wannan mutanen? Na ce wallahi arnancin da ke cikin su baya cikin kiristoci. Ya sha mamaki, ya ce masa, na ce wallahi ababe na a cikin arnanci, wallahi kiristanci ya fi su tsafta.
Wato kana ji, akwai wani littafi da wani doktor yayi akan sufanci. Ka gan shi nan, Masadiru Talaqqi inda Sufiya. Wallahi kana ji?
Na'am.
Wato in kaga irin yanda wato ya bibiyo abin, gashi daga nan sufanci inda aka samo shi, daga cikin wani abu aka samo, ka gan shi inda ya zo nan yake cewa almasadirul kharijiyya, almasadirul kharijiyya wa minha an-nasraniyya, na farko kenan, na biyu almazahibul hindiyya, na uku alfalsafatul yunaniyya. Wato yana bayani ne akan inda sufanci suka ciro abubuwansu. Kaga masadirut talaqqi inda sufiya, inda suka ringa karɓo addinin su. To akwai daga cikin inda suka karɓo addinin akwai almasadirul kharijiyya.
Wanda wajen musulunci.
Eh, a wajen musulunci ne suka ringa cirowa, suka ringa cirowa, suna sa shi a cikin musulunci da sunan addini. To daga ciki sai malam ya kawo, ya ce inda suka ɗauko wannan abubuwan nasu na sufancin akwai annasraniya, kiristanci. Zaka ga irin su lahutu ɗin nan da nasutu, in kana karanta Bible duk zaka ji.
Haka, haka.
Irin zantukan da Shehu Ibrahim yake kawowa, wa idza stamarra ala zalika wasala ila halatin yakunu dhikru wa dhakiru wal mazkuru wahidan. Eh, da mutum da bawa za a haɗe a zama abu ɗaya, inji Shehu Ibrahim. Irin su maganar Shehu Ibrahim da yake cewa mutum wa idza wasala sayra hatta faniya fi zati la yajidu dhikra illa la ilaha illa ana. Wala ilaha illa ana aidan warada fil qur'ani wal insanu gharibun alayhi an yasma akhahu yaqulu la ilaha illa ana. Yazunnu anna hadha al insana yad'i al uluhiyyata li nafsihi, inna ma nataqa al haqqu ala lisanihi faqat. Wannan a kiristanci ma akwai shi.
Haka.
Zaka ga mutum yana magana wai kamar wani abu ne ya shiga jikinsa ko Allah ne ya shiga. Shi yasa yanzu a wannan lokacin da yake magana ba shi ke magana ba. To shi yasa malam da ya kawo ya ce daga cikin inda sufaye suka ciro aƙidunsu, ya ce akwai annasraniya. Nabi ya ce akwai almazahibul hindiya. Zaka ga ai a Indiya ne, ai a Indiya ne zaka ga mutum ya shiga cikin wani ɗaki da gumaka yana ta bautar Allah a wannan irin abin da suke sawa. Nan mutum nan ya shiga ya ringa wani riyada na abubuwa haka har ya haɗu da shaiɗanu su zo su buɗe masa ido su kaza. Kaga wannan duk a 'yan Hindu nan, 'yan Indiya masu addinin Hindu, duk irin wannan abin da sufa, hatta irin ma za ka ga wani zubin salon shigarsu irin salon shigar sufaye ne.
Haka ne, haka ne.
Eh, irin salon shigarsu za ka ga suna kama da sufaye.
Da kuma carbi.
Eh, sosai. To ai shine ana ce ma irin salon shigarsu za ka ga suna kama da sufaye.
Haka ne.
To kaga daga cikin inda suka ciro addinin kenan. Sa'annan akwai kuma alfalsafatul yunaniya, wanda kaga ta nan suka ringa samo aqidar wahdatul wujudi na komai Allah.
Haka, haka, haka.
To shi yasa wato ga dukkanin wanda yake karatu ya san abin da yake karantawa, ya karanta firaq, wato zai gani cewa babu tawaga wacce ta haɗa munanan aƙidu irin sufanci.
Wallahi, wallahi babu, babu, babu malam, babu.
Ai mu mun karanta.
Haka ne, haka ne malam.
Ai mu mun karanta tun a jami'a. Zaka ga babu wallahi wata firqa Da ta haɗa miyagun aƙidu irin sufanci.
Haka. Wallahi babu, babu malam.
Saboda zaka iya samun ɗan Shi'a yana da awa Shi'a amma sufi ne.
Haka ne. Ga su muna ganin su a
samun wani ɗan wata aƙidar yana wata da'awa amma sufi ne. A cikin su zaka ga babu inda babu. Ai asali in ka karanta tarihin Shi'a, ai su suka fara allantar da Sayyidina Ali. Shi yasa zaka ga dukkanin wani abu da sufaye suke cewa suna karɓa, zaka ga suna laɓewa da Sayyidina Ali ne.
Haka ne.
Suna laɓewa. Yanzu zaka ga in nuna ma wani abu. Sun ce ilimin haƙiƙa shi ma daga Sayyidina Ali aka same shi. Tsaya in nuna wa jama'a wajen. Gashi. Sun ce to zaka gani haka yanda kaga Shi'a haka suke. Sun ce ilimin haƙiƙa wai daga Sayyidina Ali wai aka karɓi ilimin haƙiƙa. Tsaya in nuna wa jama'a wajen. Tsaya na nuna wa jama'a wajen su gani. Gashi. Gashi haka Shehu Ibrahim ya ce, kaga gashi. Wannan Kashiful Ilbasi ne, gashi an Faidatul Khatimi Abil Abbasi. To tsaya kaga inda Shehu Ibrahim yana magana akan wanda ya ƙirƙiri ilimin sufancin, ilimin kowa Allah ɗin. Sai ce wa amma wadi'uhu, ya ce amma wanda ya sanya ilimin sufanci, sai ya ce fa huwa nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wai Annabi Muhammad ne shi yasa ilimin sufanci. Sai ya ce allamahu Allahu lahu bil wahyi wal ilhami, wai Allah ya sanar da Annabi Muhammad ilimin sufancin ta hanyar wahayi da kuma ilhama. Sai ce fa nazala Jibrilu alayhi salamu awwalan bi shari'ati, wai da farko mala'ika Jibrilu sai ya sauka da shari'a. Kaji fa, shari'a wai mala'ika Jibrilu ya fara sauka da ita. Yace falamma taqarrarat nazala thaniyan bil haqiqati, wai yayin da shari'a ta tabbata ta samu gurin zama kenan, wai sai mala'ika Jibrilu karo na biyu sai ya sauka da haƙiƙa. Kaji fa, ita ma haƙiƙa saukar da ita akai. To amma yaya akai kuma muka ga littafin shari'a ba mu ga littafin haƙiƙa ba?
Haka.
Ko tunda Alƙur'ani ai littafin shari'a ne, kuma a cikinsa Allah ya ce wa Annabi Muhammad summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha ai.
Haka.
Ko to yaya aka yi muka ga Alƙur'ani shi gashi shi ne littafin shari'a, amma ita ma haƙiƙa saukar da ita aka yi, ina littafin ta to? Gashi kuma Shehu ya ce falan ma taqarrarat nazala thaniyan bil haqiqati.
Wato malam, ka san wato mutanen nan
Tsaya ka ji, kana ji, ina so ne na zo kan mahallin shayi. Sai ya ce fa khassa biha ba'dan duna ba'din, wai da mala'ika Jibril ya sauka da ilimin haƙiƙa, wai sai manzon Allah ya keɓance shashin wa'insu mutane da haƙiƙar, banda shashi su ba a gaya musu haƙiƙa ba. Sai ce wa awwalu man takallama fihi, kaji, wai farkon wanda ya fara magana cikin ilimin haƙiƙa, wa azharahu, ya kuma bayyana ilimin haƙiƙa din, sai suka ce wai sayyiduna Aliyun karrama Allahu wajhahu, wai sayyiduna Ali ne. Kaji ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wai wa akaza anhu jami'u sufiyati, wai dukkanin sufaye daga sayyidina Ali suka karɓa, kamar yadda shi an ci shi ma suke jingina masa. Sai ce wa silsilatuhum mashhuratun fi kutubihim, wai silsilar isnadin kenan ya shahara cikin littattafan sufaye daga sayyidina Ali. Sai suka ce illa anna sayyidana wa maulana wa shaykhana wa wasilatana ila rabbina Abal Abbas Ahmad bin Muhammad Tijjani الحسني من الله عليه بالأخذ عن النبي مشافعة من غير وساطة أحد من المشايخ. Wai cewa sai shi shafaffe da mai, shi Shehu Tijjani, wai daga Annabi ya karɓa direct, amma dukkanin sufaye daga Sayyidina Ali suka karɓa. To shi yasa zaka gani wato su sufanci wato ka iya cewa bola ce. Eh, bola ne shi, komai yana ciki.
Kuma malam, tanakudi wannan sashin na karyata wannan sashin. Yanzu misali da ake cewa idan ba Tijjaniya kake ba, ka da nasara a bare gobe kiyama. To ina sauran yan ɗarikun kuma sufa, ɗarikun sufayen ba? Tunda duka an ce duk
Allah ya
Kaga akwai tuka da warwara wala ce.
Wanda ko wallahi ba ma Abbas kaɗai ba.
Akwai tuka da warwara.
Ai yanda dai kan kaji Allah ya faɗi wa ma ka Allah ya ce walau kana min indillahi lawajadu fi ikhtilafan kaseera ɗin nan, haka yake.
Walau kana min gairi min walau kana min gairi min gairi menene?
Walau kana min indi ghairi llahi, walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fi ikhtilafan kaseera, wala haka yake.
Haka ne, haka ne.
Allah ya kyauta. Nan ga wani nan yana kira, tsaya mu ɗau wani. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace, Allah ya shirye su kuma. Allah ya ganar da al'ummar Annabi Muhammadu. Haka za mu ta yi mu kawai mu bayyana ne. Yayin da kuka zauna kuka karkatar da hankalin al'umma, to mu zauna mu haska musu su gane ku, su gan ku. Muna da torchlight da kake kallon mu. Mai cikakken batir, sai mu hasko ka. Kaga yanzu ai mun haska Abubakar Maɗatai yana faɗin damuwarsa ga Malam Lawan shine zagin shehu ne. To ai da sai ku fito ta nan ku ce shehunan nan yake zagi kawai, shikenan. Amma ba a'a ku zo ku zauna kuna fito da abin da ke zuciyarku kuma a gan ku tsirara ba, a ga ashe ba batun manzon Allah kuke ba, batun shehu ne kuke. To me yasa kuka fake da Annabi Muhammad kuma? Ai wannan yaudara ne. Kawai ku ce a'a, shehunan mu yake zagi. Dan haka irin malaman da kai kira, kai kiran Malam Abdul Wahab, Imam Ahli Sunna wal Jama'a, sai ka ce a'a, kawai so kuke yi ya daina karanta Jawahirul Ma'ani. To shi kuma malam sai ya duba ya ga a to Jawahirul Ma'anin nan gwamnati ta hana a karanta shi ne, to me yasa ake sai da shi a kasuwa? A daina yi odarsa. Amma yaya ni da kuɗina, da kuɗina gumina, na shiga kasuwa na je na siyo littafi, sannan gwamnati ta yarda da shigo da littafin ne ake yi odarsa, na je na sa kuɗina na sai a ce wai ba zan karanta ba, ina ɗan ƙasa kuma? Kai, aba da Allah. Ai ko littafin ka na ɗauko na sato, to ba wai a'a laifin karantawa za a kama ni da shi ba, laifin satar da na da shi za a kama ni. Shine aikin shari'a, aikin hankali. Ba laifin karantawa ba, a'a, laifin satar da na yi da shi za a kama ni. Amma a'a, ba satowa ne ba, kasuwa na je na sa kuɗi na na sai Jawahirul Ma'ani, na je Isha FM ina karantawa. Kawai dan baka da hujja sai ka ce ai kawai a hana ni karantawa, ai ina zagin shehu. To su jama'a ba su da hankali? Kai yanzu ma muƙaddara ina zagin shehun ma, a to ka banni mana in ta zagin shehun, jama'a su gane zagi nake. Kai ka fi kowa hankali ne da sai ka fito ka haska wa duniya zagin shehu ake yi? Abubakar Maɗatai, jama'a ba su da hankali ne? Ba su san zagin shehun ba ne? Karanta littafi shine zagi? Kuma yanzu dan Allah mu kaddara idan ba kwa so a karanta, ku ku fito ku karantar mana. Ku fito ku ku karantar, ku ringa karanto kafircin da kanku ana ji, ku ringa karanto shirka ana ji. To kun ɓoye, kun ƙi ku karanta. Wani ya zo yana karantawa ko kun ce yana zagin shehu. To ku ku karanta, kar ku zagi shehun mana. Littafin Jawahirul Ma'ani fa ba za a tsaya ba, ba inda za a tsaya. Wannan satin ma akwai karatu jama'a. Yau ne ko yau ne ko yaushe akwai karatu. Ya haka kuma za a ci gaba da yi. Allah ya ƙara lafiya. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
To wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, alhamdulillah. Kamar yadda muka saurari jawabin nan, Allah saka alkhairi kuma Allah ƙara mana fahimta addini. Allah ka tsare mu, Allah sa mu cika da imani. Don Allah ku manta ku danna subscribe, ku share wannan bidiyon, ku like ma. Mun gode, Allah saka alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.